Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai taken "Idan ka ji wane", wanda Hausawa suka ce ba banza ba. Shiri ne da zai zagaya lungu da saƙon wannan ƙasa domin tattaunawa da mutane waɗanda suka shahara ta fanni daban-daban, domin jin tarihinsu da kuma ƙalubalen da suka fuskanta kafin kaiwa matsayin da suke a yanzu. Wanda ni Maryam Abubakar zan gabatar. A wannan karan shirin ya karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin shahararren ɗan kasuwarmu, wato garin Ƙauran Namoda. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallo za su so su ji cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ibrahim Mukhtar, wanda ake ma laƙani da Rahama.
Masu kallo za su so jin ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Masha Allah. So ni dai an haife ni a nan garin Ƙauran Namoda shekara ta 1978.
Masha Allah.
Wato 1978, a hayin Mahe, nan garin Ƙaura Namoda. Mahaifina asalin mutumin Nijar ne. Kasuwanci ya kawo shi Ƙaura ta hanyar baban shi, wato kakanmu kenan, wanda shi kuma kakanmu ya zo ya assasa gidan biredi Ƙaura Namoda shiyoyin 1959. 1960 duka yana sana'ar biredi. Sai Allah ya mashi rasuwa, daga nan sai mahaifinmu ya ci gaba. So ta haka dai muka ci gaba da rayuwa, kuma na yi karatuna a nan garin Ƙaura Namoda, Namoda Model Primary School, na ƙare 1990. Daga nan na wuce Namoda Secondary School, ana ce mata Government Day. Na yi aji uku, JSS 1 to 3, 1991 zuwa 1993. Daga nan na wuce Government Science Secondary School Gwadabawa 1994. Na yi shekara, na yi semester, na yi term ɗaya, sai na batta na dawo Government Technical College Farfaru Sokoto a 1994. A nan na ƙara secondary ɗita 1996. Daga nan na wuce Federal Polytechnic Ƙaura Namoda, na yi certificate ɓangaren mulki 1997. Na yi diploma 1990, na ƙare 1999. So daga nan kuma na fara aikin gwamnati a Federal Poly Ƙaura Namoda. Na fara aiki a shekarar 2002, na wuce na yi Higher National Diploma ɓangaren kasuwanci. Na ƙare shekarar 2005. Daga nan kuma na ci gaba da aikin gwamnati har zuwa 2010. Sai na je Usmanu Danfodiyo University Sokoto, na yi karatun postgraduate diploma a ɓangaren management. Daga nan kuma 2012 na fara digiri ta biyu, wato masters in business a ɓangaren kasuwanci. Na yi shekara 3, na ƙare 2015. A yanzu kuma ina neman admission na zuwa digiri ta uku, ita ce PhD insha Allah. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaka.
Yawa, amin ya Allah.
Izuwa yanzu za a iya cewa sunan kamfaninka ba baƙo ba ne a wannan yankin namu. Shin ta yaya ka fara wannan kasuwanci?
To, wato asali na gaskiya tun ina secondary mutum ne mai son kasuwanci. Domin idan na je makaranta na dawo, hutun da ake yi, tun mahaifa ba sa son ma in yi kasuwanci, suna son in karatu. Amma haka zan je, ina da wani ubangida ya rasu, zai bani kalanzir. Zai bani jarka guda, lokacin galan na kalanzir ana sai da shi ₦4.
Masha Allah.
Zan ɗauke shi in je kasuwa, ina taron masu galan-galan, mutanen ƙauye masu kwalabe, muna saida musu. To ta nan dai in hutu ya ƙare sai in koma makaranta. So ta haka nan dai kasuwancin ya shiga cikin jikina. Da na ƙara secondary sai na samo kamara, sai na fara ɗaukar hoto 1996. Ina ɗaukar hoto ga lokacin gaba ɗaya tun daga nan Ƙaura har Poly Ƙaura ba kwamfuta, sai dai manual typewriter. To office sai in hau manual typewriter ina bugawa. Idan na ga wani zai buki, zan hau manual typewriter in buga mai invitation manually. Lokacin babu duk wani printing machine, babu. So ta haka nan tun ina yi ma mutane gudunmawa har ana bani kuɗi in invitation ta takarda. A lokacin ita ake raba ana ɗaura aure. Daga nan sai muka fara zuwa Gusau. Lokacin da mashin zan bugawa in je Gusau in bugo invitation in dawo. Lokacin babu kwamfuta, sai wani mashin ne na hannu tuƙa-tuƙa, da shi ake buga invitation. So ta haka nan dai Allah ya sa ma abun albarka har na je na buɗe shago a shekarar 2001. Lokacin na fara sayan kwamfuta ta farko. Na koyi aiki da kwamfuta 2001, Na buɗe shago nan inda shagon da yake da suna Rahama a yanzu. To nan na fara ina ɗan ansa, ina design, sai in ɗauka in je Gusau in bugo, har aka waye gari da yanzu abun ya bunƙasa har ya kai inda ake yanzu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To a ƙarshen sunanka mun ji Rahama.
Eh.
Ko za mu iya sanin ta ina wannan sunan ya samo asali? Don kusan kowanne kasuwancin ka da kake yi akwai Rahama a jikin shi.
Gaskiya ne. So maganin gaskiya, kalmar Rahama an samo ta ne daga asalin mahaifina.
Allah sarki.
Shi mahaifina Alhaji Muktar Mai Biredi. Yar shi ta farko ana ce mata Rahamatu.
Masha Allah.
Yanzu ta rasu, tana da jikoki, tana da kusan dai ko ƴar autanta, ɗan autanta yanzu ina ganin ya ƙare sakandare yanzu. So asali ita ce first daughter ta mahaifinmu, sunanta Rahamatu. To da haka nan ya sama gidan biredin shi Rahama.
Allah sarki.
Daga nan kuma yana da supermarket. A nan inda yanzu muke printing, asali supermarket ce babba, tana cikin manyan supermarket lokacin, ita ma ya samu ta Rahama Supermarket. Daga nan akwai kuma inda yake aje lemu, drinks da sauransu, duka attached to supermarket din. Ita ma tana da suna shi ma Rahama Drinks. Tun lokacin babu irin waɗannan su lokacin lemumukan da zan iya tuna akwai su Brahma Lemon, sai Mirinda ta ɗan fito lokacin da su Coca Cola, amma dai duka tsofaffin lemumuka ne wanda ba za ka magan su ba yanzu. So ta nan aka samu asalin sunan Rahama. First daughter ta mahaifinmu ita ce Rahamatu, Allah ya gafarta mata. To daga nan aka sa ma duka kasuwancin gidanmu tun daga mahaifina ya taso da sunan Rahama.
Amin ya Masha Allah. Wannan masana'antu naka suna da rassa daban-daban. Masu kallo za su so sanin su da kuma ayyukan da ake yi.
To assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Lallai Rahama, kamar yadda na bada kisan farkon sana'ar da na fara yi, kusan ita ce printing. Kuma na samu shi Rahama Printing Press. So bayan ya bunƙasa ya yi nisa, to bayan rasuwar mahaifinmu a September 2000 da shekara 3, sai can Rahama Bread sai ya daina aiki, saboda kun ga lokacin abu ne na jama'a.
Haka ne.
To ga lokacin komai ni ban kai stage inda zan iya ɗaukan kamfanin ba.
Gaskiya.
So daga nan sai muka daina production gaba ɗaya. Haka muka ta tafiya har kusan shekara 5, sai 2006 ko 7 in ban manta ba, sai na yi tunanin in dawo da kasuwancin na biredi. Sai na yi tunanin tun da yanzu abubuwa sun zo da zamani. A da kowa ya san biredi yadda ake yin shi kamar tuƙa-tuƙa ne. In ka kwaɓa hulawa da daddare, za ka barta ta kwana, sai da safe tana yami tana bori sannan a niƙa ta. So da zamani ya zo sai kai nan take za ka jiƙa fulawa, nan take za ka niƙe ta, nan take kuma kana iya improving nata kuma ka gasa biredi within just 'yan awoyi haka. So sai na tunanin bari in gina gidan na zamani, sai ya zama nawa ne ba na family gaba ɗaya ba. To shi yasa na zo na sai fili a nan gabas, sai na gina gidan biredi. So wannan shine sana'a ta ta biyu, shine bread, Rahama Modern Bread. Daga nan muna cikin yi kuma kasuwanci alhamdulillah ya samu cin nasara, sai muka fara tunanin kuma mu me za mu ƙara buɗawa, sai muka buɗe gidan ruwa. Shi kuma gidan ruwa, za ku yi mamaki, ba Rahama Water aka ce ba, sai aka ce Di Rahama.
Eh, gaskiya.
Ya samo asali dama idan za ka buɗe kamfani, in dai za ka bi due process, sai ka je trade, an baka trademark. Za ka je ka cika form, duk Najeriya in akwai mai irin wannan sunan ba za a baka ba. So ga lokacin Rahama mun riga mun yi rijistan biredi Rahama, dama tsohon kamfani ne. So ruwa kuma muna zuwa mai rijista, komai kwamfuta digital ne, sai kwamfuta ta yi rejecting cewa akwai mai Rahama Water. So kuma sunan kaga kusan namun ne, amma kuma Allah ya sa wani ya riga ya sa sunan domin sha'awar sunan. So kaga ba za mu zo mu ce to dole sai ta canza ba. To amma me za mu yi wanda zai zama sunan na kusa ga Rahama? Sai muka sa Di Rahama. So wannan kalmar Di don ta zama ta ɗan taimaka ma Rahama ne an accepting nata. So da muka sa Di Rahama, sai kwamfuta ta yi accepting. Amma har yanzu in kun lura sai da a ce ruwan Rahama, ruwan Rahama. Amma kuma kalmar Di Rahama din ya samu asali saboda an riga an yi registration na wannan. So bayan mun kare, shine sana'a ta uku. Sai sana'a ta huɗu shine The Rahama Sweetening Yogurt. So shi kuma drinks ne, soft drinks. Kuma kun ga building ɗin nan baya, Shi ma mun fara shi tun lokacin Buhari na kan mulki. Bayan an ɗan yi nisa, to da Tinubu ya hau sai aka samu inflation, tsadan kaya. Ina ganin kayan da muke aiki da su suka lunka kusan 500%. Abin da muke saya 30,000 sai ya koma 150,000. Abin da muke saya 16,000 sugar, yanzu sai ka ba da 84,000 a baka buhun sugar. So wayannan matsalolin sai suka kawo komai production ba za mu mai da kuɗin mu ba. Idan muka ce mu sa unit price na kayan daidai na za mu fita, consumers ba za su iya saya ba. So dole shi ɓangaren yogurt muka ɗauke shi ba abu ne na dole ba, sai muka suspend na shi. Gashi idan ka yi baka saida ba yana lalacewa. Sannan ga ƙalubale na rashin wuta, ba za mu iya preserving nashi yadda ya kamata ba. So amma dai muna da yaƙinin idan Allah ya sa kaya suka samu sauƙi, za mu dawo da production ɗin. Sai sana'a wadda muka buɗe ta ƙarshe kuma ita ce ta kusan sliced bread. Da muka yi bread normal loaves ba a yanka ba, amma muka samu improvement, muka sai machines. Yanzu ina ganin da duk ƙaura sai dai daga Gusau a kawo mana sliced bread, amma na ga ƙalubale ne gare mu, na sai machines ɗin. A yanzu muna producing sliced bread kuma yana market ɗin shi yana gudu sosai. Da kusan waɗannan sana'o'i guda huɗu su ne muke da su a wannan branch namu.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin ya hayyu.
Ko za mu iya sanin adadin ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan kamfanin?
So as at azumin da ya wuce, normally idan sallah ta kama azumi mukan compile a list na all our staff domin mu san me muke me dan kyautata wanda za mu yi musu shekara. So wannan azumin da ya wuce muna da tsakanin printing press da gidan biredi. Gidan biredi muna da branches guda biyu, A and B. Nan gidan ruwa muna da ɓangaren yogurt, muna da ɓangaren ruwa, muna da ɓangaren sliced bread. So idan muka haɗa su gaba ɗaya, muna da ma'aikata guda 107.
Masha Allah.
Sannan mutanen nan 107 dukkansu muna biyan su, on most of them on daily basis. Idan suka tashi muka yi calculating production ɗin da komai mu biya su. Idan kika haɗa mutum 107, ga lissafin da na yi, kusan duk wata muna albashi na miliyan 3 da wani abu.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Masha Allah. So, wannan kamfanin na haɗaka ne ko kuma naka ne kai kaɗai?
So to yanzu dai Rahama ta wace gaskiya.
Masha Allah.
Sole proprietorship ne. Nawa ne ni kaɗai, duk wanda kika gani yana aiki ƙarƙashina.
To, masha Allah. Daga farawarka zuwa yanzu, wane ƙalubale ka fuskanta?
Wai ƙalubaloli da yawa.
Ko kuma kake fuskanta?
Maganin gaskiya, duk mai production, more especially yanzu wannan lokacin gwamnatin shekara ɗaya zuwa yanzu, duk mai production in ya gaya maki yana jin daɗin shi, sai dai ya dai faɗa ne. Amma saboda tsadan kaya ba ma jin daɗin kasuwancin ko kaɗan. Rashin wuta yana cikin abin da ke mana barazana. Yanzu misali, a nan gidan ruwa every duka awa 7 muna shan diesel na 38,000. In every 7 hours muna shan gas na 37,000. Idan za mu yi production na yini muna shan diesel na 76,000. So idan kika auna kuka ga ruwa da ake saidawa jaka 200, awa 12 ka sha mai na 76,000, banda sauran kayan production, wanda a shekara 3 da suka wuce man na 76,000 na 12,000 za mu sha, domin dubu shida shida jarka take, yanzu 38,000. Rashin wuta yana cikin abin da ke mana ƙalubale, yana cikin abin da ke mana barazana sosai, wanda duk yadda zaka ga ka samu riba, da ka cire kuɗin diesel sai ka ga kuɗi sun tafi, don ba abin da ya tsada diesel yanzu a production. Da shi da fuel, tunda in ka zo ka buga kayan sai ka distributing, wurin rabo mai zaka sa fetur. Yanzu muna sayan lita 950 per one. So wannan abu yana cikin abin da ke mana barazana sosai kuma yana hana kasuwancin tafiyan da muke so. Sai barazana kuma ta uku ita ce insecurity. Yanzu duk yanda kuke ganin muna production, yanzu akwai garin da da muna iya kai biredi na 200,000 mu saida, amma tun da aka fara matsalolin nan gaba mun daina kai biredi. Don haka in kana producing kusan buhu 30 na fulawa, yanzu dole ka dawo buhu 20, buhu 25. So yana cikin abin da muke samun matsala gare shi sosai.
Sai kuma kamar yadda na faɗi, inflation, na faɗi shi tun farko. Duk abin da ka saya yanzu ka yi making production, next week za ka samu ƙari. Sannan kai ba za ka iya ƙara sana'anka ka ce kullum ko every week ka samu ƙarin kuɗi sai ka ƙara kuɗin biredi. Za ka ga muna iya wata 6 ko ma shekara ba mu ƙara kuɗi ba. Amma mu kuma duk sati sai mun samu challenge na ƙari. Ko ruwa wannan da za ka amfani da su, za ga kuɗi ne sosai. So gaskiya kusan waɗannan su ne ƙalubale da muke fuskanta.
To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen duka waɗannan abubuwan da muke fuskanta.
Amin, amin ya Allah, amin, amin ya Allah.
Wani abu ne a duk sanda ka tuna shi yake ɓata maka rai a lokacin da kake fafutukar wannan kasuwanci?
Gaskiya duk abin da zan iya tunawa raina ya ɓaci bai wuce biyu ba. Na farko, kamar yadda na faɗi, matsalar tsaro. Saboda ko munan gidan ruwa ɗin da muke aiki, da magariba ta yi kowa ƙoƙari yake ya bar gidan don ba ka da tabbacin tsaron kanka.
Sosai.
Sannan fita ma da sana'a, duk ka tura direba ya fita ya bar ƙaura, to gabanka na faɗuwa, ka dai je ya dawo, ko kiran ka yayi gabanka na faɗuwa. So wannan insecurity yana cikin abin da duk na tuna da shi ga hulɗar zan ji hankali na ya tashi. Na biyu kuma shine tsadar kayan. Duk in zan je kasuwa sayan kaya gabana na faɗuwa domin ban san ya zan isko su ba. Yanzu misali, last kafin zanga-zangar nan da aka yi, mun sai fulawa 68,000. A yau ɗin nan fulawa 75,000 take. Just kwana 10 zuwa yanzu ta ƙara kusan 8,000, kuma ni ban isa in ce na ƙara ma biredi na kuɗi ba. To da na je sayan kayan zan ji hankali na ya tashi saboda tsadar su. Kusan su ne dai major challenges da muke fuskanta.
Gaskiya.
Eh.
To, da aikin gwamnati da wannan kasuwanci, wanne ka fi so?
To, maganar gaskiya wannan tambaya ce ko in ce mai harshen damo. Domin nakan taɓa ko in ce ni ma'aikacin gwamnati ne. Amma dai maganar gaskiya, idan da ban yi karatu da yawa ba, da ban yi karatu da yawa ba, da yanzu na aje aikin gwamnati. So sai ku ba kanku ansa. A halin yanzu da ban yi nisa ba, ban yi karatu da yawa ba, da na aje aikin gwamnati.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
To, shekara 10 masu zuwa, ya kake hango wannan kamfanin naka?
So gaskiya ba ma shekara 10 ba. Wannan gida da kuka zo, da kun zo shi 5 years da suka wuce, ba haka za ku isko shi ba. Za ku isko only one apartment muka yi, shine na ruwa. Saura duka shike-shike muka yi. Amma ba a yi shekara 2 ba muka fidda ɓangaren yogurt da soft drinks. Ba a ƙara shekara 2 ba muka fidda ɓangaren sliced bread da sauransu. A halin yanzu in dai za a samu maganin insecurity da za a yi controlling inflation, ina ganin ko shekara ba za a yi ba sai mun fara bottle water insha Allah. Domin muna da requirements, mun yi testing, mun sa machines ɗin da za su iya tace mana ruwa to the standard da za mu iya buga ruwa bottle water.
Allah Ubangiji ya cika buri.
Amma matsalan wuta, insecurity, inflation yana hana mu ci gaba sosai. So insha Allah shekara 10 masu zuwa ina kyautata zaton yanzu in ina da ma'aikata 107, to ƙila za su kai 500 nan da shekara 10. Domin cikin burin abin da na samu gaba shine in ga matasa suna ci ƙarƙashina. Domin yanzu kusan duk randa aka ce ba ma aiki, in na kalle su sai su bani tausayi. Amma idan aka ce muna aiki, to ina kallon wani fa sai ya zo ya yi aikin ya samu zai je ya ci da iyayen shi ko ya ci da iyalin shi. So insha Allah muna hasashen nan da shekara 10 to ma'aikatanmu za su lunka kusan sau huɗu. Insha Allah in dai gwamnati za ta yi maganin wannan abubuwan da na faɗa na insecurity, inflation da kuma samun ruwa da wuta, wuta dai in particular. Assalamu alaikum.
To Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
To a ƙarshe wane jan hankali za ka yi zuwa ga matasanmu?
To matasa kusan ni sai in ce su ne abokaina. Domin in ka je duka kamfuna na, idan cikin mutanen nan 107, insha Allahu 80 matasa ne.
Masha Allah.
So babu wanda ban san halin shi ba. Amma ina da wata ƙa'ida: in kana shaye-shaye bani mu'amala da kai. In dai ka zo za mu aiki, to ka daina shaye-shaye. Idan na tabbatar kana sha, to in ka zo zan jawo ka ga jiki in hana ka. Ibada. Ga masallaci, ga masana'anta, in an fara ku zo ku yi sallah. Idan ba za ku yi ba ko na lura ba ka yi, ba mu shiri da kai. So jan hankalin da zai ma matasa shine koyaushe su dubi gobensu. Munan da suke gani zuwa gaba, ko mu kasa ko mu wuce, su ne za su ɗauka.
So idan aka waye gari ba su gyara kansu ba, ba su natsu ba, to in muka kauce ko muka kasa, to ba za su iya ɗauka ba. Don haka koyaushe abin da nake tunani, matashi na farko ya san ciwon kanshi, na biyu ya daina shaye-shaye, na ƙarshe shine ya biɗi ilimi. Domin ko yanzu gidan biredi as at now, cikin matasan 80, insha Allah 50 duk suna karatu. Wani ya ƙare ND, wani ya ƙare HND, wani yana can yana digiri. Amma ƙa'ida ta, ko ka tafi makaranta in wata 6 za ka yi, in ka dawo zan sake dawowa da kai don ɗai ka samu abin da za ka sake haɗawa ka koma makaranta. So kusan ina ganin waɗannan su ne abubuwan da nake ganin matasa ya kamata su riƙe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya cika nufi.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum.
Daga nan zan yi sallama da masu kallo da saurare, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa.